Sinu. Baba Dattijo, yanzu zan dawo gare ka, kasancewar gaskiya a cikin wannan shiri namu na yau baka ce komai ba, duk ka ja baki ka yi shiru, ban san ko me ya jawo hakan ba.
To, masu jini a jika suna ta fafatawa. Ni me zan ce kuwa, kaga sai in tsaya in ta kallon su.
Haka ne, to Allah ya sa mu dace. Yanzu dai to lokacin yayi da zamu tattauna da kai dangane da maudu'in mu na mu'amala. Wai shin a ganinka, Baba Dattijo, a ganinka wasu matsaloli ne akan iya samu sanadiyar gauraya hurumi?
To da farko dai Buza dan Filla, kamar dai yadda ya tabbata ma gashi nan ma mun gani a cikin wannan shiri. A duk lokacin da aka ɗauko wani al'amari wanda yake ba hurumin abin da ake tattaunawa a kai ba ne, aka gwamutsa da wannan hurumin. To na farko akan samu ma tukunna ɓata a ɓace daga kan abin da ake tattaunawa a kai. Sai kaga an baro nan kuma ba a ƙarasa inda ake so a ce ba. Kaga kenan anan an yi irin abin da ake kira jifan gafiyar bedu.
Jifan gafiyar bedu, me kenan hakan?
An samu wannan ne daga labarin wani wato bedu. Ya kama gafiya yana cin tafiya sai ga wata gafiyar. Ya bi ta a guje, tabbata a guje ita kuma. Da ya ga ba zai iya kama ta ba sai ya jefe ta da ɗaya gafiyar. Shikenan sai suka haɗu suka fece. To tun daga wannan lokaci sai ya zamana ake amfani da wannan a matsayin misali a lokacin da ya zamana ka ɗauko wani abu sai ka cika ka kama wani abun, kuma shi wancan baka kama shi ba, shi kuma wancan ka baro shi. Sai a ce wane ya jifan gafiyar bedu.
Jinjina da godiya ga Baba Dattijo, kaji mutan jiya. Wato kaga amfanin zama da waɗanda suka fika shekaru kenan, zaka koyi abubuwa da yawa. Wasu abubuwan da kai baka zo wannan wajen ba to sun riga sun wuce ma, to kuma za su gaya maka, zaka ilmantu da wannan. To kaga ko a yanzu ma mun ilmantu daga wannan bayani. To ci gaba da bayanin ka, Baba Dattijo.
Eh ƙwarai, kamar yadda nake faɗa cewa yakan sa a sauka daga kan maudu'i a shiga tambele da shiririta, a rasa ina aka nufa, sai kaga an bige da wani abin da ba shi bane. Saboda haka ta wannan fuska gwamutsa hurumi ko gauraya hurumi yana hana ci gaba, yana kuma daƙile ci gaban idan an soma.
Yawwa Baba Dattijo, mun gode. To akwai na biyu kuma?
Na biyu kuma gaskiya hakan yana ɓata tsari.
Kamar ya kenan ɓata tsari?
Zan baka misali.
Yawwa Baba Dattijo, ina jin ka.
Kaddara wannan makamtar tamu shago ne na sai da kindirmo.
Aha.
Mutane suna zuwa suna sayan kindirmo a wansu mai sanyi mai daɗi.
Kai Baba Dattijo, kai ma ban da abinka, ka san abinka da Bafulata ne gaba ɗaya yawuna ya biya tsinke wallahi.
Bafulata ne ko dai kado, yanzu kan ya ka dawo Bahaushe, wala Fulfulde.
Baba Dattijo, kaga kai ma yanzu kana so fa ka gauraya mana hurumi anan. Ya kamata mu ci gaba da magana akan abin da muke magana akai.
Gaskiya ne, ina magana akan shagon kindirmo. Ana cikin sai da kindirmo, sai a yanke shawarar cewa to shikenan, madadin a dinga sai da kindirmo kadai, a hada da sai da katin waya. To yau da gobe sai ya zama na cewa waɗanda suke sayan kati sun fi masu sayan kindirmo yawa. To ina mai tabbatar maka da cewa za a waye gari wannan sai da katin zai shiga hurumin sai da kindirman ya kuma lalata tsarin sai da kindirman.
Ta wace hanya kenan, Baba Dattijo?
Na farko za a iya waye gari shagon da ake kira shagon kindirmo za a koma kiransa shagon sai da kati. A nan tsari ya taɓu ko bai taɓu ba?
Ya taɓu sosai ma kuwa.
Sannan za a waye gari wasu za su iya shigowa unguwa suna neman kindirman, idan ba wanda ya san tarihin shagon ba. Kowa ce musu zai yi babu shagon kindirmo a nan. A nan tsari ya taɓu ko bai taɓu ba?
Ya taɓu.
Amma ba wai cewa nake yi idan kana sai da kindirmo ka sai da kati ba. Wannan kawai misali na kawo saboda mutane su fuskanci hasken al'amarin. Magana muke akan gwamutsa hurumi dangane da maudu'i, ƙungiya, wata tafiya ta neman ci gaba da dai sauransu. Ba magana nake akan kasuwanci ba domin ni ba ƙwararre ba ne a wannan fannin.
To ku gane dai jawabin Baba Dattijo, kada ku ɗauki bayanin akan wai kai tsaye magana yake akan shagon kindirmo da kati, misali kawai ya kawo. Ba magana yake dangane da kasuwanci ba, ko da ta ɓangaren kasuwanci ma akan gauraya hurumin, kaga misali an maida wajen sana'a majalisa. Mutane su zo kawai su taru a wajen sana'a wanda kashi 99 daga cikin 100 na mutanen ba wata gudunmuwa da suke bayarwa ga wannan kasuwanci da ake gudanarwa a wajen. Hakan shi ma yakan gimtse tsari, kaga cewa waɗansu abokan cinikayyar ma musamman mata suna so su zo wajen su yi cinikayya, to amma sun ga mutane sun taru a wajen, maza sun taru a wajen, ana ta musayya, ana ele. Kun ga hakan an ya tauye tsari kuma ya ma tauye asalin abin da ake tafiya a kai, wanda shine kasuwanci. To bayan tauye tsari, Baba Dattijo, sai me kuma?
Yana haifar da husuma.
Kamar ya kenan?
Misali kamar labarin da ka bayar, kaga wannan lokacin idan da ka biya wa zuciyarka, da an samu husuma tsakaninka da 'yar uwarka. Saboda a wannan lokacin ka kalli abin da ta yi a matsayin nuna hasada ko baƙin ciki ko a matsayin yunƙurin zagon ƙasa dangane da abin da kake ganin ka kawo ne na nuna ci gabanka. Kaga ta wannan ɓangaren zai iya haifar da husuma da kuma zargi.
Gaskiya ne, kuma ka san misali kamar irin kafofin sada zumunta ɗin nan, za ka ga cewa an buɗe group dangane da wani al'amari, ko kasuwanci ne, ko ƙara wa juna sani ne ta ɓangaren kimiyya da fasaha.
Ko wata tafiya ce ta bunƙasa wayewar siyasa da dai sauransu abubuwa da yawa, kuma me za iya buɗe group a kansa. To a waye gari daga cikin waɗansu wanda suke cin group ɗin sai ga sun zo sun ɗauko wani abin da bai danganci group ɗin ba ma, bai danganci tafiyar group ɗin, bai danganci maudu'in group ɗin ba, sai kaga an zo ana ɗorawa. Wanda wasu abubuwan nan sun danganci raba-raba ne na aƙidan addini ko suka tsakanin wani zuwa wani, wanda ya kamata a ce mutum kafin ya irin wannan yayin dogon nazari kan cewa ba kowa ba ne yake da irin ra'ayinsa. Ta yiwu akwai waɗanda ra'ayoyinsu sun yi hannun riga da ra'ayinsa, amma saboda rashin kan gado da rashin kulawa da kuma aiki da hankali, bayan ga abin da kuka haɗu a kansa shine wannan ra'ayi ko maudu'i wanda ya haifar da samar da wannan group. Amma a'a, gwara mutum ya ɗauko wani abin da yake ganin cewa shi kaɗai yana ra'ayi, ko da kowa baya ra'ayi zai sa kirarinsa ai shi ra'ayinsa ne. To idan kai ra'ayinka ne, to dole kowa sai wannan ra'ayin? Ai ba dole ba ne. Kamar yadda kai ma ba yadda za ka yi ba, kuma za ka ji cewa an tozarta ka a ɗauko wani abu saɓanin ra'ayinka ko ma dai wani abu ma wanda yake suka ra'ayinka a kawo wannan waje a ɗora. Matsalar fa a nan ita ce muna son kanmu da yawa ta yadda mun maida hankali gaba ɗaya kan kanmu kamar mu ne kaɗai muke rayuwa a cikin duniya. Kwata-kwata ba ma tunawa kuma ba ma amfani da maganar da ake cewa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Kuma hakan fa yana nufin haka zalika ka ƙi wa ɗan uwanka abin da kake ƙi wa kanka. Amma ina idan jifa ta baro kanka to ta faɗa. Kun da ya gane. Ta mu dai sani wannan ɗabi'a ce ta maguzanci, maguzancin ma irin na da na lokacin jahiliya, amma duk waɗanda suka ci gaba a yanzu ba irin haka suke tunaninsu ba, kuma ba irin haka suke gudanar da rayuwarsu ba. Suna gudanar da rayuwarsu cikin tsari, sanin ya kamata da kuma mutunta hurumi.
Ai wato ga mai hankali, shi hurumi yana rubuce a halitta da rayuwar mama baki ɗaya, banda mahaukaci. Kowa ya sani cewa rigar sanyi huruminta ba lokacin zafi ba ne. Haka zalika ɗan kamfai huruminsa ba masallacin juma'a ba ne. Kaza da agwagwa dukkaninsa suna rukuni na tsuntsaye, amma daga fitowa daga kwai agwagwa ta san cewa ruwa huruminta ne, kamar yadda kaza ta san cewa ba huruminta ba ne, shi yasa ko gwadawa ba ta yi. To amma wasu daga cikin mutane su ba sa iya bambance abin da yake huruminsu da ba huruminsu ba. Ballantana su iya bambancewa kaza hurumin kaza ne, kaza kuma ba hurumin kaza ba ne.
Gaskiya ne Baba Dattijo. To bayan wannan kuma akwai wani na ƙasin na wato gauraya hurumi?
Tabbas akwai. Wannan na ƙasan shine yana kore ƙwararru da kuma masu iya ba da gudunmuwar a zo a gani.
Kamar ya kenan Baba Dattijo?
Misali an kafa ƙungiya akan haɓaka ilimin noma.
Aha.
Sai aka waye gari wannan ƙungiya tana sirka al'amuranta da tallata ɗan siyasa ko wata jam'iyya.
Eh tabbas a nan kaga an gauraya hurumi.
Kwarai kuwa, to hakan shakka babu zai iya jawowa wata ƙungiya mai zaman kanta misali daga ƙasashen waje ta janye niyyarta na aiki da wannan ƙungiya ko ba ta wani tallafi na musamman domin gudanar da ayyukanta. Haka zalika wani mai aƙidan ci gaba wanda yake ganin cewa zai iya shigowa ya bayar da gudunmuwarsa zai iya ja da baya, kasancewar ya ga an zo da wani al'amari wanda ya kama da saba lamba da kuma shiririta.
Na fahimci bayaninka Baba Dattijo, gaskiya ne wannan magana taka. Bayan wannan fa akwai wani?
Eh akwai na ƙarshe.
Yawwa Baba Dattijo muna jinka. Dama gashi lokacin ma ya riga ya karato.
Gauraya hurumi yana rage tasirin cimma manufa.
Ta wace fuska kenan Baba Dattijo?
Bahaushe ya ce ba a haɗa gudu da waiwaye, domin za ka iya cin karo, za ka iya faɗuwa. Haka zalika zaƙewarka wajen yin gudun ba za ta kai in gabanka kake kallo ɗoɗar ba yayin da kake fecewa a guje.
Haka ne Baba Dattijo.
A duk lokacin da aka gauraya hurumi, za ka ga cewa abin da ake so a cimma an samu tsekonsa, ba a samu cimma shi kan lokacin da aka buƙata ba. Kuma ko da an cimma shi ma, sai ka ga an zo an cimma shi da kurakurai, saboda an ɓata tunani an ɓata ƙarfi akan wasu al'amura waɗanda ba sa da wani amfani, ba sa da wani tasiri akan abin da aka sa a gaba. Wannan shine.
Godiya muke sosai Baba Dattijo. Jinjina lodi lodi sinki sinki ba ƙauƙautawa.